Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, har yanzu muna cikin faɗan Ahmad da Bihanzin, kuma a nan ne ake baje kolin fasaha. Ahmad bai gaji ba, ya ci gaba da kai harin walƙiya. Shi kuwa Bihanzin baya kallon wajen ko kaɗan. Kowane lokaci kawai kaɗa hannu yake yi, sai kaga takubban iska sun watsa walƙiyar komai ko yawanta. Bayan mintuna suna fafatawa haka suka tsaya. Ga dukkan alamu harin fasaha aljanu ba zai yi aiki ba. Rawar takobi, izza takobi, zuƙi izza, duniyar na girki, takobin Miyura, ruhin Wilberforce, walƙiya da suka yi. Ahmad ya fara rasa fasahar da zai yi amfani da ita. Tuladan nan Galak. Ƙatoton tambarin Miyura ya bayyana a kan iska ya yi kan Bihanzin. Bihanzin ya ɗan matsa baya zai kauce, to amma sai ya fuskanci akwai fasahar linzami a jikin harin. Saboda haka ya canza shawara ya tsaya. Ƙatotuwar Miyurar ta dake shi. A lokaci na farko aka yi jifa da Bihanzin baya. Ga shi da Miyurar hoto ne, to amma kuma nauyinta ya fi na dala da Gwauron Dutse. Miyurar ta ɗamfara a kan ƙirjinsa, lamarin da ya sa alkyabbar da ke rufe da ƙirjin da rigarsa wadda take ƙasa suka kama da wuta. Daga nesa kana hango ƙirjin yana hayaƙi. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Bihanzin ya tashi zaune ya kuma kalli ƙirjinsa. Har yanzu fuskarsa a haɗe take kamar bai gane me yake faruwa ba. Sai dai kuma bayan ɗan lokaci sai kawai Ahmad ya ji ya fashe da dariya. Ya tashi akan iska ya yi kansa. Kafin ya ƙarasa ya kira sabon ɗalasimi. Sunan wannan ɗalasimi kaɗai sai da ya sa Ahmad ya buɗe baki ya kuma kasa motsawa daga inda yake. Sikai, in ji Bihanzin. Ahmad ya ja da baya, Sikai, wani irin sikai kuma? Wani ai fasaharsa ce. Bihanzin bai damu da abin da yake ran Ahmad ba, jikinsa ne kawai ya juye zuwa walƙiya. Nasa ɓangaren Ahmad ya daɗe da shiga zulumi, ya yi amfani da fasahar ne cikin waswasi. Abu uku za su iya faruwa a duk sanda ya amfani da wannan fasaha ta Tuladan nan Galak. Na farko, izzar Bihanzin ta ƙare baki ɗaya, ya zama bawa a wajen Ahmad ta yadda abin da Ahmad yake so shi zai yi. Na biyu, Miyura za ta iya ƙin yin aikin komai a kan sarkin kamar da yadda ba ta aiki a kan yawancin Ururu. Na uku kuma, za ta iya taimakon Bihanzin ta hanyar ba shi ɗaya daga cikin fasahohin Ahmad kamar yadda ta taɓa ba Inara. Sai dai a cikin mutum 100 da Ahmad ya yi amfani da Miyura a kansu, kaso 99 ba sa samun fasaha. Saboda haka Ahmad ya san zai yi wahala Bihanzin ya samu wata fasaha. Hasali ma a lokacin da ya yi amfani da fasahar, yana da yaƙinin cewa Miyura za ta zuƙe izzar Bihanzin ta kuma ba shi damar rikita sarkin ta hanyar wargatsa masa izza. Ahmad ya kasa rufe baki, yana kallon Bihanzin yana juyewa zuwa walƙiya. Kafin ma ya ankara, sarkin ya fara saukan masa da ruwan walƙiya ta siffar hannun Aradu. A lokaci na farko Ahmad ya fuskanci babu dabara a cikin abin da ya yi. Duk da cewa yana da wahala a samu wanda zai samu fasaha Ahmad daga Miyura, to amma hakan zai iya faruwa, kuma ga shi ma ya faru. Fasaha ta gaba da Ahmad yake son amfani da ita ita ce zaren izza. Fasahar da Abijan ta koya masa a kwanakin baya, wadda ya yi amfani da ita a kan Jalan a doron ƙasa ta farko. To amma a yanzu da Bihanzin ya koma walƙiya, yin hakan zai yi matuƙar wahala. Dole ne ya goge Miyurar daga ƙirjin Bihanzin kafin ma su ci gaba da faɗa. Idan ba haka ba kuwa zai zama kamar yana faɗa da kansa ne. Kaban shi su. Ahmad ya bayyana a gaban Bihanzin. Abin da yake so shi ne ya ɗora hannu a kan ƙirjin sarkin. Idan ma hakan ba ta samu ba, ya samu dai ya taɓa ko da kafaɗarsa ne. Sai dai kafin ya yi wani abu, Bihanzin ya bayyana a can nesa. A lokaci guda kuma ya ƙara harbo masa wata dunƙulen walƙiyar. Siffar harin ya yi kama da dunƙulallen hannun walƙiya irin wanda Ahmad yake kira hannun Aradu. To amma ba shi da ‘yan yatsu Kuma ya yi tsayi da yawa. Kana gani ka san Bihanzin bai ƙware wajen amfani da wannan fasaha ba. To amma kuma hakan bai hana shi murmushi ba, kai ka ce abin ya ƙayatar da shi ne kawai. Ahmad ya ci gaba da binsa yana guduwa. Daga duniyar Nagirki suka fito waje. Ahmad ya ƙara mayar da shi ciki, suka ƙara fitowa waje. To amma hakan bai ba shi damar taɓa Bihanzin ba. Duk lokacin da ya kusa da shi sai sarkin ya ɓace, shi ma ya bayyana a can nesa. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya fuskanci Bihanzin ba shi da niyyar bari ya taɓa shi. Saboda haka ya ɗora hannu a kan goshinsa. A take Miyura ta ƙara yin haske sannan ta yi duhu. Hasken da ke fita daga cikinta a koda yaushe ya disa shi. Jikin Bihanzin ya juya zuwa jini da tsoka. Cikin fushi ya harari Ahmad. Me ka aikata? Ina fasahata? Ahmad bai ba shi amsa ba saboda irin wannan yanayi sak ya sa ya koyi kashe Miyura a kwanakin ƙarshe na kurkukun lokaci. Kar dai a manta, Miyura Ahmad ba ta taɓa ɓacewa ba tun da aka haife shi, saɓanin ta kowa da sauran mutane. Hakan ya ba shi damar yin amfani da ita a koda yaushe. Saboda haka sai ya rufe ta da hijabin jamsuka in dai yana so ta yi ƙasa. Kuma a duk lokacin da ya cire hijabin, Miyura tana fara aiki kai tsaye. Tuni Ahmad ya daina ɗaure goshi, baya tsoron wani ya ga abin da yake goshinsa ko kuma a san shi Wilberforce ne. Da daɗewa ya koyi yadda zai hana tambarin haske, saboda dai hakan yakan janyo masa saɓani a wasu lokuta. Waye zai so ya ringa yawo kullum da fitila a goshi? To amma duk da haka Ahmad ya kashe To amma duk da haka ko da Ahmad ya kashe hasken Miyura, Miyura tana ci gaba da aiki kamar kullum. Daga baya ne ya koyi yadda zai hana ta aiki baki ɗaya, shi ma na ɗan lokaci. Ba don komai ba dai saboda tsaro da kuma yanayi irin wannan da ya tsinci kansa. A duk sanda ya kashe Miyurar, da shi da duk wanda yake amfani da ita abin zai shafe su. Ba zai samu damar sarrafa Miyurar ba har tsawon lokaci a ɓangarensa kenan. Sai dai kuma idan ma Miyurar ta dawo aiki, sauran wanda suke amfani da ita ba za su samu damar yin hakan ba har sai idan Ahmad ya ba su dama ta hanyar ƙara saka Miyura a jikinsu. Saboda irin su Inara, shi ya sa tun wuri Ahmad bai yi amfani da wannan hanya ba. Yake ta bin Bihanzin don ya cire Miyurar daga jikinsa. To amma tunda hakan ya gagara, bari ya yi mai gaba ɗaya. A fusace ya kira jerin fasahohin da suka rage masa: waswasi, kaban shisu, ɗorawa abada. Jikin Ahmad ya cika da walƙiya, ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan Bihanzin. Ganin abokin faɗan nasa ya dawo amfani da takobi, shi ma ya zare tasa takobin. A wannan karan ƙaramar takobin ya fito da ita. Ya kai wa Ahmad sara daga inda yake, baƙin hayaƙin Nagrinki mai ɗauke da dawwammamen sara ya fita daga jikin takobin ya yi kan Ahmad. Ahmad ya rufe takobinsa da Nagrinki ya tare sara. Bayan ya ɗaga hannu zai ƙara kai masa wani saran, amma a lokacin ya ji kafaɗarsa ta fara karkarwa. Hannun da ke ɗauke da takobinsa ya fara rawa, wani raɗaɗi marar misaltuwa ya bayyana a cikin tsokokin jikinsa. Kafin Bihanzin ya yi wani abu, jini ya yi feshi daga hannunsa. Wani mummunan yanka tun daga kafaɗarsa ta dama har zuwa tafin hannunsa ya bayyana. Za ka iya hango tsoka da farin ƙashi a cikin hannun. Ahmad ya yi murmushi, wannan shi ne mataki na gaba na amfani da fasahohinsa wanda ya gano a kurkukun lokaci. Matakin haɗa fasaha. Yanzu ya yi amfani da waswasi da kaban shisu da kuma ɗorawa abada a tare. Idan mai karatu bai manta ba, ita kanta fasahar waswasi fasaha ce wadda take ɗauke da sauri da kuma takobi. Da wannan fasaha Ahmad ya ci galaba a kan mai tsaron ƙofa Hand User. Saboda haka a yanzu da Ahmad ya haɗa wannan fasaha ta ɗorawa abada, Wannan fasaha ta ɗorawa abada da waswasi kamar yana ɗora wata fasaha takobin a kan wata ne. Kamar yadda haɗa kaban shisu da waswasi kamar ɗora fasahar sauri a kan wata fasahar saurin ne. Ahmad ya sha haɗa fasaha biyu tun kafin a shiga kurkukun lokaci. Wani lokacin ma uku yake haɗa. To amma abin da bai taɓa gwadawa ba shine sakamakon haka. Musamman idan biyu daga cikin wannan fasahohi ko kuma ma uku daga cikinsu gida ɗaya suke. Misali a ce duk aikin sauri suke. A cikin kurkukun lokaci Ahmad ya samu dama kuma ya gwada haka. Sannan kuma ya samu sakamakon da bai yi tsammani ba. Ahmad ya yi farin ciki kuma a lokaci ɗaya ya yi baƙin cikin sakamakon da ya samu. Har yanzu yana tuna tattaunawar da suka yi da Nusi da Nostalgia akan haka. Muhimmin abin da ya ɗaga masa hankali shine haɗa fasaha sama da biyu wajen kai hari ko kuma kare kai yana canza siffar asalin ɗalasimin fasahar ya samar da wani abun na daban. Daga sanda ɗalasimi ya canza, fasaha ta canza. Hakan zai iya zama abu mai kyau idan aka samu fasaha wadda ta fi ta da ƙarfi. Sannan kuma zai iya zama abu mara kyau idan fasahar da aka samu ba ta da ƙarfi. Babu tabbas akan abin da za a samu. Wannan shine dalilin da ya sa Ahmad ya daina garaje wajen haɗa fasahohinsa. Ya gano cewa cikin ƙanƙanin lokaci idan ya ci gaba da haɗa fasahohin za a goge ɗalasimin fasahar kaban shisu da waswasi, a kuma samar da wani sabon ɗalasimin wanda bai sani ba. Shin Ahmad yana son hakan ta faru? Idan yana da tabbas fasahar da zai samu za ta fi guda biyun ƙarfi, to yana so. Sai dai kuma kamar yadda suka gano babu tabbas akan abin da zai faru. Amma a halin yanzu Ahmad ba shi da zaɓi, dole yana buƙatar haɗa fasahohin idan fa yana so ya yi nasara a kan Bihanzin kenan. Daga baya sai ya zauna ya yi jimamin fasahohin da ya rasa. Bihanzin ya cije haƙora tare da ɗora hannu akan kafaɗar da jini yake zuba. Har yanzu akan fuskar sarkin akwai waswasi, kamar yana son tambaya yaushe aka sare shi, amma kuma yana jin kunya. Lallai ka fara girma, ɗan samari. Muryar Bihanzin ƙasa-ƙasa take, to amma hakan bai hana Ahmad jin abin da yake cewa ba. Saurayin kawai murmushi yayi, yana so ya gaya wa sarkin cewa yanzu fa ya fara. To amma kawai sai ya yanke shawara ya rabu da shi ya gani da idonsa. Baƙin hayaƙi ya bayyana ya rufe ciwon sarkin. Jinin ya daina zuba, sannan tsoka da fata suka fara haɗewa guri guda. Amma Ahmad ba shi da niyyar ba shi lokaci ya kammala warkewa. Kaban shi waswasi ɗorawa abada. Irin haɗin ɗazu ne. To amma sai Ahmad ya maye gurbin kaban shisu da kaban zishu. Kaban zishu waswasi ɗorawa abada. Ahmad ya ɓace daga filin dagar. Sadaukan da hankalinsa yake kan faɗan suka fara duba-duba suna neman sa. Sai dai kafin ma ya bayyana, ƙirjin Bihanzin ya dare gida biyu. Sarkin ya yi taga-taga zai faɗi, amma ya dake. A lokacin da suka ƙara fuskantar juna, tuni ciwon da ke ƙirjinsa ya fara rufewa. Ahmad ya cije baki, aiban shi su waswasi ɗorawa abada. Ya ɓace ɓat, a lokaci guda kuma hannun Bihanzin mai ɗauke da takobi ya tsinke daga jikinsa ya yi sama. Kafin ma Ahmad ya bayyana, hannun mai dawwammamen sara ya riga ya taɓa ƙasa. Jini ya yi feshi sama da ƙasa. Ahmad ya bayyana a can gefe, suka ƙara fuskantar juna. Za ka yi tunanin zafi zai hargitsa Bihanzin, amma sarkin kawai murmushi yake yi yana lashe baki. A hankali murmushin ya juya zuwa dariya. Haha, yaushe rabo, yaushe rabo, yaushe rabon da na ji daɗin jikina irin haka. Ahmad ya dartse haƙura. Mintuna kaɗan da suka wuce, kusan tun daga sanda ya fara faɗa fasahohinsa, Bihanzin Kusan tun daga sanda ya fara haɗa fasahohinsa, Bihanzin ya tsaya da kai masa hari. Ba kuma yayin wani babban ƙoƙarin kare kansa, saboda haka duka harin da ya taho kai tsaye yake samunsa. Bai san me sarkin yake ƙoƙarin yi ba, amma wannan shi wata dama ce a gare shi. Ya ci gaba da kiran fasahohi, duniyar Nagirinki, hannun aradu, linzami, blaster, ɗorawa abada. Kewayen inda suke ya cika da jan hayaƙi da Ahmad da Bihanzin suka bayyana a cikin duniyar Nagirinki. Ko kuma zai fi kyau a ce duniyar Nagirinki aka janyo cikin wannan duniya ta bayyana a kewayensu. Kamar yadda ma'abota Ururi suke maye gurbin wani ɓangare na wannan duniya da muke ciki da duniyar Kuyurasai, haka Ahmad yake iya maye gurbinta da tasa duniya. Duk da abin na ɗaukar lokaci ne, duk da abin da yake faruwa na ɗan taƙaitaccen lokaci ne, yana ba su damar danne abokan faɗansu da ƙarfin duniya. Kamar yadda duniyar ƙasa bakwai take taimakon duk wani deba, haka duniyar Nagirinki take taimakon Ahmad. A lokaci guda, ƙatoton hannun Aradu ya bayyana a kan iska a gaban Bihanzin. Bihanzin ya yi ƙoƙarin kaucewa, to amma nauyin duniyar da na takobin Ahmad ya sa bai kauce a kan lokaci ba. Hannun Aradin ya daki ƙirjinsa, lokaci guda wani abu a cikin walƙiyar ya yi nakiya, kamar an yi jifa da shi, haka nakiyar ta yi cilli da Bihanzin can gefe. Bai faɗo ba sai a kan narkakken dutse, wuta ta rufe jikinsa. Bayan ƙura ta lafa, Bihanzin yana tsaye a kan ƙafafunsa. Ahmad bai san yadda aka yi yake iya tsayuwa ba har yanzu, amma dai tabbas ya san sarkin ya kusa zuwa ƙasa, domin kuwa jini ne kawai yake zuba daga hancinsa da idanunsa. A duk cikin fasahohinsa babu wadda take aiki kai tsaye a kan ruhi sama da blaster. Wannan fasaha ita ce take sawa ruhin mutum-mutumin Ahmad ya yi bindiga ya kuma ƙona duk abin da yake kusa da shi. Ahmad da ya amfani da ƙaramar wannan fasaha a yaƙin doron ƙasa ta biyu ya kuma yi wa Ƙaraƙisu da Diwana rauni. A yanzu ma yana sa ran zai ƙara kai Bihanzin ƙasa da wannan fasaha. Hannun Aradu, linzami, blaster, ɗorawa abada. Ahmad ya daki iska da hannunsa na walƙiya. Dunƙulallen hannun walƙiya ya bayyana a kan iska ya yi kan Bihanzin. Sarkin bai kauce ba, suna haɗuwa da hannun sarkin aka ƙara yin jifa da shi. Tun mutumin Ahmad da ke ɓoye a cikin wannan walƙiya ya fashe da Bihanzin a tsakiya. Sai dai kafin Ahmad ya huta, Bihanzin ya ƙara miƙewa. Jinin da ke zuba daga bakinsa ya ragu, amma banda wannan babu komai. Hannun Aradu, linzami, blaster, ɗorawa abada. Ahmad bai gaji ba, shi ma kuma Bihanzin bai gajiya ba. Bayan an maimaita abu ɗaya sau kusan 10, gaba ɗaya jikin Bihanzin ya koma jini. Shi ma Ahmad yana cikin tsaka mai wuya, domin kuwa izzarsa ta yi ƙasa. Idan ya ci gaba da amfani da ita, ba zai samu damar yin amfani da fasahar aiban zishi babban ƙarni ba. Idan duk da haka bai tsaya ba ya ci gaba da amfani da izza, to ba jimawa ko fasahar rana ba zai samu damar yi ba. Saboda haka yana buƙatar ya canza taku da kuma salon fafatawar. Suna tsaye a cikin wannan hali, Ahmad ya ji kansa ya yi tsawa, wani azababben ciwon kai ya rufe shi, ya yi taga-taga zai faɗi, saboda haka ya miƙa takobinsa ya kare. A lokacin sai ya ga hoton allonsa da ke cikin tsarin ruhinsa ya bayyana a gaban idonsa. Ɗalasimin fasahar hannun Aradu yana fitar da wani haske. A hankali hasken ya ɗauke, sannan ɗalasimin ya fara canza launi. Wasu zane-zane da babu su a da suka bayyana. Daga can ƙasa, ɗalasimin ɗorawa abada shi ma canjin yake fuskanta. Kusan rabin ɗalasimin ya goge baki ɗaya.
A maimakon haka, wani dogon layi ne guda ɗaya ya fita daga ɗalasimin ya shiga cikin ɗalasimin hannun Aradu. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.